أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم عجل لوليك الفرج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zama na 16 a cikin jerin wannan darussa da muka yi masu take Almahdi Hujjar Allah. Kusan zan ce a tun da muka fara zama na farko zuwa yau, mun yi magana akan abin da ya shafi Imam Mahadi kafin haihuwarsa. Sannan muka zo muka yi magana akan abin da ya shafi al'imam Mahdi bayan haihuwarsa ko lokacin haihuwarsa da kuma bayan haihuwarsa, abin da ya shafi ghaiba kubra da ghaiba sugura da abin da yake ƙarƙashin su. Sannan muka ci gaba da magana da abin da yake ya shafi Imam Mahdi lokacin ghaiba sa yanzu da muke ciki kenan, bayan ghaiba sugura bayan zuwa ghaiba kubra, da kuma abubuwan da duk suke da alaƙa da su har zuwa yau, wato bayan bayyana yanzu. Sannan kuma kai muka fara magana akan ainihin abin da ya shafi bayyana sa da sharaɗai da abubuwa dai duk sun gabata, wanda insha Allah daga yau kuma za mu fara magana ne akan abin da zan ce wato tarihi na Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma abin da zai yi bayan ya bayyana, wato ma ba'da zuhur, bayan Imam ya bayyana me zai faru. Za mu tattauna akan wasu matsaloli kamar yadda ƙasa za ta kasance bayan Imam Mahdi ya bayyana, duniya za ta kasance. Sannan wani irin tsari manhaji Imam Mahdi zai bi wajen yaƙan maƙiya da Allah zai tashe shi ya kau da zalunci ya tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Shin Imam Mahdi kisa kawai shine zai bayyana ta kisa, ko kuma shiryawa ne, ko kuma dai ya ne? Duk za mu yi bayani. Sannan kuma matsala ta ƙofar tuba, shin za a rufe ƙofar tuba ne ko za a bar ta a buɗe? Wannan shine kusan abin da mu tattauna a dangane da wannan zama namu na yau insha Allah. Matsala ta bayyana Imam Mahdi, mun bayyana cewa Imam Mahdi zai bayyana ne a watan Al-Muharram. 10 ga Al-Muharram shine ranar bayyana Imam Mahdi a cikin shekara wadda take fardiyya, wato shekara wadda take mara. Kuma bayyana sharaɗin bayyanan nan tashi shine haɗuwar mataimaka 10,000 nan. Bayan sun waɗannan mataimakan sun haɗu, alamomi sun gama bayyana, mataimaka sun haɗu, to Imam zai bayyana a garin Makka, wanda idan ya bayyana zai jira haɗuwar wannan dare ɗaya. Allah zai tattara waɗannan duk mataimakan nashi da suke faɗin duniya su haɗu su kasance tare da shi a Makka, wanda daga wannan ne za a fara ƙiyam, wato a fara kwami na Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na haka wannan yaƙi da za a yi a lokacin Imam Mahdi zai ci gaba, za a yi yaƙi ne na tsawon wata 8 kamar yadda ya bayyana a sashen wasu ruwayoyi. Cikin wannan wata 8 ɗin Imam Mahdi zai samu iko a bayan ƙasa baki ɗaya, wato ya tabbatar da wannan adalcin, al'amura su dawo daidai, ya tabbatar da addini na haƙiƙa, ya cika wannan buri na annabawa da share fage da suka yi kafin bayyanarsa cikin watanni 8. Ta yiwu ya zo ƙwaƙwalwar mutane da yawa, duk da zamanin a'imma akwai wanda suke tambaya a'imma, ɗaya daga cikin a'imma, ya za a ce duk faɗin duniya a ce cikin wata 8 Imam Mahdi zai sami iko aka yi tabbatar da wannan aiki da zai yi? Imamin ya ba da amsa da cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya so yin al'amarinsa yana mai da mai yawa ya mai da shi ɗan kaɗan. To wato inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah subhanahu wata'ala inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai in Allah ya so abu zai sai ya kasance, sai ya kasance. To bayan wannan Imam Mahdi zai tabbatar da adalci da aminci da daidaito a bayan ƙasa, rayuwa da arziki, komai a buɗe ƙofofin alkhairi da albarka a bayan ƙasa, da yadda za a waye gari babu talaka a bayan ƙasa. Hakanan ba za a samu wani mabuƙaci a bayan ƙasa da ke cikin wani hali na ƙaƙanikayi ba, da ya zo ya tabbata cewa a lokacin ne zai kasance hatta a ainihin mutum zai fito da sadaka ko zakka zai bayar, amma ya ta yawo sai dai gaji da yawo, amma ba zai samu wanda zai karɓa ba, saboda babu wanda ya cancanci ya karɓa, babu mabuƙaci a lokacin.
Aminci ya yaɗa a bayan ƙasa, babu wanda ya cancanci ainihin ya zamanto mabuƙaci ne, ba wani halin wahala, zai zamanto babu cututtuka, babu rashin lafiyoyi, annobobi, masifu da ake fama da su duk za a ɗauke. Alkhairi da albarka za su game ban ƙasa baki ɗaya. Sannan tsaro zai samu, a samu zaman lafiya da aminci ma kamar yadda ake yanzu cikin tashin hankali da ɗimuwa mutane suke rayuwa. To duk wannan za a ɗauke shi. Za a wayi gari cewa mutane suna cikin aminci da tsaro da zaman lafiya, babu wani tashin hankali, babu wata, mutum zai yawo a bayan ƙasa duk inda yake so, duk nisan tafiya cikin aminci yake da cikakken samun kwanciyar hankali, babu tashin hankali. Babu wata adawa tsakanin mutane da ƙiyayya, duk komai zai dawo daidai. Babu wani abu sunan shi ƙiyayya da adawa. Hatta ainihin dabbobi wanda suke dabbobi masu farauta irin dabbobin jeji za su zamanto suna abokantaka, suna zaman lafiya da dabbobin ni'ima ko dabbobin gida. Misali a ce zaki zai ga dabbar da yake farauta ba ruwan shi da ita, aminci ne a tsakaninsu, zaman lafiya ne a tsakaninsu. Duk wata dabba mai cutarwa ba ta cutarwa ga wata dabba ba ko wani, har dabbobi aminci zai yaɗa a cikinsu, babu wani abu cutarwa. Haka nan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif a lokacin sa duk zai kawo ƙarshen duk wasu sababai na zunubi, duk wani abu da yake jawo zunubi to babu shi, shi ba zai kawo ƙarshen sa. Wato zai zama to a lokacin babu wata buƙata ta mutum mai aikata zunubi ko ya saba Allah subhanahu wata'ala. Wato Imam zai kawo duk ƙarshen wasu sababai na yin aikata zunubi da saba Allah. Babu wanda zai saba Allah saboda ba shi da wani dalili da zai saba Allah. Duk wani abu an ka ƙarshen talauci, mene komai an ka ƙarshen sa na matsala, ana cikin aminci, babu wani buƙata. Sai dai in dama mutum mai taurin kai ne, mai sanya wa Allah tahaddi ne, mai son raina, mai raina Allah ne, shine kawai wannan. Amma duk wani mubarrir, wani abu da zai ja mutum ya aikata zunubi an ɗauke shi, babu shi kwata-kwata. Bayan nan haka Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif zai kawo ƙarshen duk wasu cibiyoyi ko wasu gurare na yaɗa shubuhohi da jawo al'umma ɓata da ɓata tunanin mutane, kafafen sadarwa ne, menene yadda ke fama yanzu, cibiyoyin ɓarna da yaɗa fasadi da ɓatar da mutane a kowane ina, ko ina sun yaɗu. To Imam Mahdi duk zai kawo ƙarshen wannan. Wato za a kawo ƙarshen duka irin waɗannan abubuwa, babu wani shubuha ko wani babu da zai jawo mutum ya sauka daga kan layi ko hanya madaidaiciya. Wato dai ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun ɗin nan kamar yadda muka faɗa tun a to ita ce za ta tabbata. Wato da gamammiyar sifa a wannan lokacin dama shine wannan daular ce a hannun Imam Mahdi, wannan a ayar za ta tabbata. Allah ya gadar da ƙasa da muminai ga muminai bayi na gari. To a irin wannan rayuwar za a rayu, rayuwar aminci, rayuwar zaman lafiya, rayuwar alkhairi, rayuwar albarka, rayuwar arziki, rayuwar wato dai in kana so kwatanta irin wannan lokacin bayan Imam Mahdi ya tabbatar da ya sami iko a ban ƙasa da mataimakansa, to irin rayuwar da za a yi kamar ka kwatanta kamar wata ƙaramar aljanna ce da kaga aljanna, domin har shedan ma sai an kashe shi a wannan lokacin. Wato kamar dai aljanna ƙarama, wata ƴar ƙaramar aljanna ce a nan gurin, wata ƴar ƙaramar aljanna ce za a samu. Na roƙo Allah subhanahu wataala ya samu cikin mu kasance cikin wannan yanayi. Na haka wannan kenan a taƙaice a sira ko abin da Imam Mahdi zai yi bayan an gama yaƙin nan, halin da rayuwa za ta kasance da duniya za ta kasance. Abin da kawai yanzu za mu ɗan yi magana a kan shi shine wato wannan fatara, wannan ɗan lokacin wata 8 da muka ce za a yi ana yaƙi, wannan muddar da Imam Mahdi zai yana yaƙi, menene manhajin Imam? Shin Imam Mahdi zai kasance kawai kisa, aikinsa kawai kisa ne, kisa, kisa, ko kuma zai ringa yin da'awa ne, zai kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah madaidaici da kuma shirya? Ya halin Imam zai kasance? Zai ringa kiran mutane da dalilai ne da yana musu wa'azi da nasiha, ko kuma kawai kisa zai ta yi, kisa zai ta yi sai ya tabbatar da wannan abu? To dangane da wannan kowanne zai tabbata a cikin daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kisan ne, shirya ne, da'awa ne, duk zai faru. Misali akwai ruwaya da ta zo daga Albashir Nabbal qala, yake cewa qadimtul Madina, na zo Madina. Yake cewa a cikin ruwa yake cewa qadimtul Madina qultu li Abi Ja'far alaihi salam, nake cewa da Abu Ja'far Imam Baqir kenan in ji shi Bashir Nabbal ɗin, yake cewa Innahum yaquluna inna al-mahdi law qama lamastaqamat lahu al-umuru afwan wala yuhriqu muhjamata dam. Faqal: كلا والذي نفسي بيده لو استقامت لأحد عفوا لاستقامت لرسول الله صلى الله عليه وآله حين أدميت رباعيته وشبه في وجهه. كلا والذي نفسي بيده حتى نمسح نحن وأنتم والعلق. ثم مسح جبهته. Wannan ce waya da Bashir Nabbal ya tambayi Imam Abu Ja'far, Imam Baqir, yake ce mai ana cewa wai Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif idan law qama, idan ya tashi, lasaqamat lahu al-umur afwan wala yuriqu mahjamata dami. Faqal cewa idan Imam Mahdi ya tashi, al'amura za su samu daidaito, zai samu iko akan komai, ya kawo gyaran nan da aikin da zai yi cikin sauƙi, wato ya kasance ba wanda za a kashe, ba wanda za a kashe a shekar da jini. Faƙala sai Imam Abu Ja'far, Imam Baqir yake cewa: wallazi nafsi biyadi law istaqamat li ahadi afwan la istaqamat li rasulillah alaihi wa alihi sallallahu alaihi hina udmiyat ruba'i. Yake cewa wallahi Abu Imam Ja'far, Abu Baqir, Imam Ja'far ke, Imam Muhammad Baqir yake cewa ai wato da yake cewa ba haka bane ba da yake cewa ba za a yi kisa a wannan lokacin da Imam Mahdi zai yaƙi ba, kawai zai tabbata cikin sauƙi. Yake cewa da wani zai tabbatar da wannan, zai irin wannan aikin cikin sauƙi, ba a cikin bagas, wato ba tare da shan wahala ba, da manzon Allah ne zai yi wannan. Amma manzon Allah yake cewa udmiyat rubaiyatu, an ji manzon Allah ciwo lokacin da aka ainihin fasa mai haƙori ko da shi aka ji masa ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi masa rauni. Imam yake cewa kalla wallahi ba haka bane, wallazi nafsi biyadi hatta namsaha nahnu wa antum al-iraq wal alam. Wato yake cewa wallahi ba haka bane, wato yana ishara ne ta yadda Imam za a sai Imam yayi gumurzu, yayi fama, yayi yaƙi, wato yayi gumi, sai mun share masa gumi, wato za a sha damuwa, za a sha kwami. Har Imam yake shafe goshinsa, yake irin yadda ya kwatanta za a sha jiki, wato za a yi kwami. To akwai ruwayoyin da suke da yawa da suke nuna cewa tabbas za a yi kisa a daular Imam Mahdi, za a yi, dole sai an yi kisa tunda magana ake ta yaƙi, kuma yaƙi za a yi, za a yaƙi duk wani zalunci da ke bayan ƙasa. To ba a hankali ya hukunta cewa menene a kasance akwai sheƙar da jini, sai dai sheƙar da jinin ta yaya? Sheƙar da jini babu lissafi, babu ƙa'idojin shari'a, babu abin da ya kama da wannan, ba haka bane ba, shine wannan. Amma tabbas za a Imam Mahdi za a sheƙar da jini, za a kawo ƙarshen azzalimai. Duk mun yi ishara da maƙaryata da masu ɓata addinin musulunci, har sai an ga bayansa addini ya zama na Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya, addinin daidai da adalci da bauta Allah subhanahu wata'ala ake yi. Haka daular Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif za ta kasance daula ce ta musulunci da kuma adalcin Ubangiji. Da haka ko za a sheƙar da jini ko za a kisa a wannan lokacin yaƙi, da abin da zai faru zai kasance ƙarƙashin dokoki ne da tsarin musulunci da Allah subhanahu wata'ala ya tsara ya ajiye shi ko ya wannan ɗin shi. Don haka zai kasance wannan zai kasance ƙarƙashin dokoki ne na addinin musulunci, ba wai Imam misali za a ringa kisa ba ne, babu lissafi, babu adalci a ciki, babu rahama ko babu abin da ya kama da wannan. Misali kawai a sa mutane a ta kashe su, a kai wa gari hari, a yi waye abubuwa na ɓarna irin wanda muke ake gani yanzu. Wannan zalunci ne ɗaba'an, kuma Imam Allah ya girmama da ya aikata wannan, ya aikata zalunci, masumi ne ba zai aikata zalunci ba. Hada abin da zai ƙarƙashin dokoki ne na shari'ar musulunci da kuma adalcin Ubangiji da Allah Ubangiji ya tashe shi ya aikata wannan. Da haka babu irin wannan, kowanne zai kasance tsaya cikin ainihin wato dokoki ne kamar yadda muka faɗa. Shi yasa Imam in ya bayyana a wannan lokacin zai muwajahan mutane kusan nau'i biyu ne. Mutanen farko, nau'i na farko su ne mutane wanda suke za a suka cancanci za a yi masa kira ne da wa'azi da da'awa da shiryawa da kafa masu hujjoji da dalilai, wanda a ciki za a samu da yawa za su shiryu, wanda za su shiryu su bi gaskiya, su taimaki gaskiya. Akwai kuma mutane nau'i na biyu, wato mu'anidai, wanda suke masu jayayya da al'amarin Allah, masu taurin kai, masu azzalimai, wanda suka mamaye ƙasa da zalunci. Irin wannan to Imam shi ma zai yi da'awa ne farko, zai kira su ne, idan suka ƙi to babu wata hanya da ta rage face a yaƙe su, domin dole a yaƙe su.
Saboda a aikin tabbatar da adalci da daidaito a bayan ƙasa za a yi. To ba ta yadda za a tabbatar da wannan sai da kawar da irin waɗannan a bayan ƙasa, domin su annoba ne a bayan ƙasa. Babu wata hanya rigakafin su ko maganin su kawai shine a kau da su. Dole a kau da su a bayan ƙasa, waɗannan kashi na biyu ɗin. Na haka wannan shine kusan usulubi ko nau'in mutane guda biyu. Kuma usulubin Imam usulubi ne na da'awa da shiriya da farko, da kuma kira zuwa gaskiya da kafa hujjoji. Usulubi na biyu kuma shine hanya na biyu shine ko salo na biyu shine hanyar yaƙi da kisa ɗin, kuma shi ma zai kasance ƙarƙashin dokoki da ƙa'idoji wato na addinin Musulunci da adalcin Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda za a yi wannan har adalcin Allah da al'amarin Allah da alƙawarin Allah ya tabbata a bayan ƙasa. Wannan kenan. Sannan daga cikin abin da za mu ambata shi ma da yake da alaƙa da wannan, shi ma akwai ƙofar tuba da za ta kasance za ta wanzu a buɗe ga wanda duk ya tuba a wannan lokaci. Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai akwai ƙofar tuba. Kuma wannan abu ne da ya tabbata a cikin ruwayoyi da yawa suke nuna haka, suke bayanan haka. Shi sa ko a rundunar Hassani da misali zai zo, mun yi, ina ganin mun yi ishara a wannan a baya, lokacin da zai zo a cikin wannan runduna za a samu wasu da za su yi turjiya Imam a wajen yin bai'a ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A ciki wasu za su zamanto wanda suka turje ɗin nan har za a ba su dama tsawon kwana 3 akan su je su yi tunani su tuba tsawon kwana 3. A lokacin za a samu wasu da yawa a cikin wannan runduna za su tuba su bi gaskiya. Za a samu kuma wasu wanda su turje bayan kwana 3 nan, kusan mutum 40,000 kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Mutum 40,000 ɗin nan za su kasance sun ƙi tuba tare da cewa an ba su ƙofar tuba kwana 3. To wannan a wannan lokacin su ma wannan turjiyar da suka yi ba wata hanya ko wata mafita face a yaƙe su, a kashe su. Wannan kenan. Isa a wata ruwaya irin wannan shi ma ƙarƙashin wannan magana ta ƙofar tuba, a ruwaya daga an Ibrahim ibn Abdulhamid, daga Ibrahim dan Abdulhamid, qala akhbarani man sami Aba Abdullah, ɗaya cikin da suka ji Imam Ja'far Sadiq ya bani labari, ya kula yana cewa idza kharaja al-qa'im, idan al-Imam Mahdi al-Qa'im ya fito lokacin bayyana Imam kenan, kharaja man min hadha al-amr man kana yara annahu min ahli wa dakhala fi shuba abadat ash-shams wal qamar. Wato a wannan lokacin za a samu wanda za su fito wannan al'amari, su fito na fito da shi daga cikin wanda suke ganin su ahalin abin ne, su shiga su zamanto kamar waɗanda suke kama da masu bautar ainihin rana da wata, wato suna ganin su ahalin gaskiya ne a wannan lokaci. Misali mazhabobi ko ƙungiyoyi da za su zo su fito na fito, suna ganin su ahalin gaskiya ne da irin waɗannan abubuwan. A wasu nasoshin ma hatta as-Sufyani da muka yi magana da kashin alamomin bayyana Imam wanda zai fito, wani yi bayanin wane ne Sufyani da yadda yake mafi shine mafi tsananin kiyayya ga Ahlul Bait alaihi salam da jayayya da yaƙa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala faraja sharif, da yadda zai tura a dinga duk inda mai sunan Ahlul Bait ma yake kashe shi za a yi, wani zuriya annabi kashe shi za a yi, duk wani dan shi'a sai an nema a kashe shi, a ya tura runduna Kufa, har zai tura a kashe Imam Mahdi ma baka din mun yi bayani. To hatta Sufyan da yake babban maƙiyin Allah a wannan lokaci a Sufyani, to shi ma Imam ba zai kulle masa ƙofar tuba ba. Imam ba zai kulle masa, akwai ƙofar rangwame gare shi, sai da cewa da ƙarshe kamar yadda ya zo a nasoshi, Imam zai sallama shi ga sahabban Imam. Imam ya ce na yi alƙawari ba zan yi kuma ba face sai da ku. Haka Imam zai sallama su gare shi, su za su yi masa hukunci. Almuhim hatta Sufyani akwai ƙofar tuba ba a kulle ta gare shi ba, karewa kenan. To da haka manhajin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif manhaji ne na da zai tafi akan tsari biyu. Na farko shine da'awa da kira zuwa ga shirya da gaskiya da tsayar da dalili da hujjoji. In mutum ya bi an almuhim, in kuma mutum bai bi ba, bayan tsayar da dalilai da kiran shi zuwa ga shirya, in mutum bai bi wannan hanya ba, to ba abin da ya rage fa sai yaƙi, tunda an tsayar masa da hujja. Wannan su ne tsari salo biyu da Imam Mahdi zai tafi akan su. Na farko kira da da'awa zuwa ga shirya da hujjoji da dalilai na gaskiya. In wannan bai amfana ba, to shine kisa da yaƙi zai faru. Ba kamar yadda mutane da yawa suke sawara kawai Imam ya fito kawai ai kisa zai fara yi, kashe kashe, kisa kisa kisa, abin da ya kama da wannan. Wato kawai Imam zai ta kisa ne, babu ba da ƙofar fahimta da tattaunawa ko ba da dama da rangwame.
Samsam ba haka ba ne al'amarin, kamar yadda da yawa suke sawara. Kawai suna ɗaukar Imam wani mutum ne damawi, kawai shekar da jini da ya zo ya dinga yi, ya dinga shekar da jini. A'a, al'amarin ba haka ba ne. Akwai matakai kamar yadda muka bayyana dawa. Shi yasa har a baya ina tunanin shi ma mun yi ishara ɗaya daga cikin zamamakin nan, muka ce hatta mutanen Makka lokacin da Imam zai yi wannan huɗuba, bayan ya yi huɗuba ya naɗa ainihin shugaba ya tafi ya nufi Kufa, ya tafi ƙasar Iraki. A lokacin za a aiko Imam a kashe wannan shugaban da ya naɗa, ya je ya naɗa wani, a ƙara kashe shi har sau biyu. Imam ba zai yaƙe su ba sai sun kashe wannan wakilin sau biyu. Kaga ya musu afuwa sau biyu kenan. Da haka Imam to ba a haka tsarin sai kawai kisa tashin farko. Akwai tafahum, akwai abubuwa, matakai dai na ainihin da da'awa da kira da hujjoji kafin ta kai ga kisa. Sai in ba yadda za a yi ne shine za a yi kisa a wannan lokaci din. Wannan kenan. Wannan duk abubuwan za su faru ne na yaƙi da kira da da'awa waɗanda suke ba muminai ba, ba wanda suke ba akan gaskiya ba. Amma wanda suke muminai fa, 'yan shi'a sama biya masoya, wanda suke kawai la'alla sun aikata zunubai ne ko sun yi kusakurai, wannan na ba kowa ya san cewa Imam ba zai kashe irin waɗannan ba muminai. Imam a batun kisa game da waɗannan wanda suke mabiya ne ko muminai ne, kawai sun aikata sabo ne. Dama mun faɗa cewa tsarin Imam ya kasance daidai da gwargwadon shari'ar musulunci. Imam shari'ar musulunci ta haƙiƙa zai ɗabbaƙa da adalcin Ubangiji. Da haka babu ko a shari'ar musulunci babu inda aka ce a kashe wanda ya zunubi ko irin waɗannan abubuwan. Na'am, akwai ƙofa afuwa da rahama da jin kai. Dama Imam rahmatan lil alamin ne, rahama ne ga talikai. Zai kira ne da awa zuwa ga gaskiya, ba zai yaƙi ko ya kisa sai ga wanda ya tirje wa Allah, ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, ko azzalimi mai ɗagawa a bayan ƙasa. Da haka wannan shine yanayin Imam da kuma yanayin salon kiransa, ba kamar yadda da yawa mutane suke fahimtar Imam ajallahu ta'ala farajahu sharif ba. Dole ya zama to mun fahimci Imam da fahimta wadda take ta daidaito, wadda take tsaka-tsaki, babu wuce gona da iri kuma babu gazawa, la ifrat wala tafrit. Wannan kenan. Wannan shine a taƙaice ta takaitaccen tarihin Imam a lokacin da zai bayyana ko bayan bayyanarsa, da kuma yadda ƙasar duniya za ta kasance mun yi bayani, da kuma salo da zai bi wajen ainihin mu'amala da maƙiyansa, kisa ne ko kuma da'awa da kafa hujja mun yi bayani, da kuma magana ƙofar tuba shine abu da muka ishara ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gaggauta bayyana sai ya samu cikin mataimakansa wanda za su yi shahada tare da shi, ya nuna mana wannan kafuwa ta daular adalcin Ubangiji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.